Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin na Abuja a Yau na wannan mako. Shirin da kan zuwa muku a duk rana mai kamata yau a daidai wannan lokaci daga nan tashar Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin ne da yake duba al'amura daban-daban da suke wakana a cikin birnin tarayya Abuja, ita tana tare da gayyato baƙi masana harkoki daban-daban domin shigowa wato a tattauna game da maudu'in da shirin ya mai da hankali a kai. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shirin na Abuja a Yau, da fatan kuma za ku kasance tare da mu domin ganin yadda shirin na wannan mako zai yi wakana. Kuma a wannan mako shirin namu zai dubi ne game da irin kora da kuma dakatarwar da shi ministan babban tarayya Abuja, wato Nyesom Wike, ya yi a wannan mako, inda ya dakatar da daraktoci na hukumomi daban-daban da suka kai 21 a nan birnin tarayya Abuja. Kuma a zauren namu muna tare da wato baƙonmu da zai taya mu sharhi a kan wannan maudu'i, wadda kuma ba baƙo ba ne a shirye-shiryen Kaftan Hausa, wanda kuma shine Dr. Yahuza Getso, masani a kan harkar tsaro a Najeriya. Dakta, barka da zuwa.
Malam Abubakar, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Abuja a Yau.
To, kamar yadda na shaidawa masu kallon mu, za mu yi dubi game da shi korar da shi sabon minista ya yi ga manyan daraktoci 21 a nan Abuja na hukumomi daban-daban. Shin da farko ya ka kalli wannan kora da ya yi?
To, ina ganin abin da ya kamata da farko mu mai da hankali a kai shine watakila akwai wanda bai san ma me ake nufi da Abuja din ba. So ya kamata mu dan yi bitar da za ta ba shi damar ya san menene ake nufi da Abuja. To, Abuja wani guri ne wanda yake kusan za a ce a tsakiyar Najeriya. A Najeriya tana da jihohi 36, sai ake cewa da Abuja. Wato ita birnin tarayya na Abuja yana zaman kaman mazauni ne shi ma na mai kama da jiha wanda ke cin gashin kanshi. Ko da yake jihohi su suna da ƙananan hukumomi barkatai, shi ko wannan babban birnin tarayya na Abuja, wanda shine mazauni na fadar shugaban ƙasa da kuma hedikwata na ma'ana wato inda mazaunin dukkanin shugabancin ma'aikatan
matattara
matattara na gwamnatin tarayya da kuma manya-manyan wato ofisoshi na jakadanci da kuma wato headquarter, matattara kuma har ila yau na sauran kamfanoni waɗanda suke da sauran rassa, wanda da can birnin Lagos shine yake mazaunin babban birnin tarayya na Najeriya na ƙasar da ake cewa mai zaman tsarin federaliya. To, shi wannan birnin tarayya yana da ƙananan hukumomi ko kuma yankuna waɗanda ake cewa da su area council guda shida, wanda suka haɗar da Bwari, Gwagwalada, akwai Kwali, akwai Abaji, akwai Karshi, sannan kuma akwai inda ake cewa wato AMAC, Abuja Municipal Council, ma'ana wato
tsakiyar Abuja.
To, a wannan guri waɗannan shiyoyi ko kuma tsaguna waɗanda na faɗa suna gudanar da zaɓe wanda gwamnatin hukumar zaɓe ta ƙasa, saɓanin sauran ƙananan hukumomi, sauran jihohi, hukumar zaɓe ta ƙasa ita ce take gudanar da zaɓe, kuma dukkanin jam'iyyu waɗanda ake da su a ƙasa suna shiga cikin wannan zaɓen.
Zaɓuka na
Kamar misali za mu ce yanzu muna da jam'iyyar APC, muna da APGA, muna da PDP, muna da NNPP da sauransu, muna da Labour Party. To, duka waɗannan jam'iyyun sun shiga taro na wannan. Kuma kamar yadda sauran jihohi suke da shiyoyin sanatoci guda uku, ita birnin tarayya Abuja tana da sanata ne guda ɗaya. Sannan kuma su waɗannan shugabanni na ƙananan hukumomi suna yin aiki tare da minista na ita wannan birnin tarayya. To, amma tana da ministoci guda biyu, ba kamar yadda sauran jihohi su suke da gwamna da kuma mataimakin gwamna ba. Domin shi a nan wato ita karamar minista, kamar misali ita wacce aka nada, Mariya Bunkure, ita ce wacce ya kamata take da nauyin Kula da al'amuran da ya shafi na cikin gida mafi yawanci, wanda ya shafi wato mu'amala da su waɗannan ƙananan hukumomi ko shiyoyi guda shida. Sannan kuma ita birnin tarayya Abuja tana da sarakuna daban-daban, kamar yadda sauran jihohi su ma suke da tsarin sarakuna. To wannan guri an zo an tarar da yare na Gwandara da Gwari da sauran yarurruka. To amma sakamakon cewar ya zama birnin tarayya, yanzu ya zama guri ne mazauni na kowa da kowa, kuma guri ne wanda yake da tsari da taswira da lardi lardina, ma'ana wato kaman za a iya cewa matsuguni matsuguni, kamar wato district district wanda ake da su, da unguwanni da manya-manyan tituna da manya-manyan kamfuna da sauran makamantansu. To a ƙarƙashin, kamar yadda kowace jiha take da hukumomi waɗanda suke ƙarƙashin ta waɗanda ake cewa ministries and parastatals, to ita ma birnin tarayya Abuja tana da abin da ake kira da Ministry of FCTA, ma'ana wato ma'aikata wacce take kula da al'amuran birnin tarayya. To kuma ita shi babban minista shine yake kula da al'amura na ɗungum, ita kuma minista ita ce take kula da al'amura na ƙasa na mu'amala da masarautu da sauran waɗannan yankuna guda shida kamar yadda na ayyana. To akwai ma'aikatu daban-daban. Akwai misali ɓangaren lafiya wanda ake cewa to Abuja Healthcare Primary Healthcare Management Agency. Akwai hukumar take kula da al'amuran sufuri, akwai hukumar take kula da al'amuran jin kai, akwai hukumar take kula da al'amuran aikin haji na musulmai, akwai hukumar take kula da al'amuran aikin haji na kiristoci, kamar yadda a sauran jihohi ma duk ake da irin waɗannan. To da sauransu dai waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai ta bin su daki da daki ba. Ina ƙoƙarin in yi shimfiɗa ne yadda kowa zai fahimta cewar irin wannan zubin da ake da shi a sauran jihohi, to ana da shi ma irin wannan. Kuma akwai manya-manyan majami'u na coci-coci, akwai manya-manyan masallatai, kuma kowanne ɓangare na kiristoci da na musulmai suna da shugabanci kamar yadda ake da irin wannan tsarin a sauran jihohi. To saboda haka su waɗannan hukumomi suna ƙarƙashin kulawa ne da kuma ba da umarnin a yi ko kar a yi, ko a naɗa ko a sauke, ƙarƙashin ofishin shi wato minista. To sakamakon haka shi wato barista mai shari'a Nyesom Wike, wanda tsohon gwamna ne na jihar Rivers, wanda yanzu kuma shine babban minista na birnin tarayya Abuja, wanda yake yin aiki tare da ita Mariya Bunkure. To watakila tunda ya zo ya kai kimanin kusan kwana 100 kenan da wani abu yanzu, za a iya cewa watakila ya rinka bin diddigin kadin abubuwan da suke kaiwa suna komowa na wato su waɗannan shugabannin ma'aikatu. Duk da yake akwai waɗansu da ake ganin cewar sun daɗe suna bawa hammata iska ta fuskar wato antaya da ingiza da ƙarfafa da murguɗa da murza da tona da shafa da zana abubuwan da suka shafi wato cin hanci da karɓar rashawa da kuma ƙoƙarin azurta kansu, maimakon mai da hankali akan gina al'amuran ilimi, al'amuran muhalli, al'amuran sufuri, al'amuran lafiya, al'amuran ayyukan hajji na musulmai, al'amuran ayyukan hajji na kiristoci, al'amuran kula da shara da tsaftar muhalli da sauran hukumomi dai da wanda suka shafi ilimin firamare da ilimin sakandare da sauran makamantan irin hukumomi waɗanda guda 21 wanda shi wato Nyesom Wike ya. Amma daga abin da na fahimta, ba duka shugabannin hukumomin ne aka sauke ba, akwai waɗansu hukumomi waɗanda ba a taɓa ba. To watakila idan tafiya ta yi tafiya, ɗaya daga cikin tambayoyin da za mu su ne a hasashe na da hasashen abubuwan da muka ji daga jama'a daga lokacin da aka bada wannan sanarwa, akwai abubuwa guda huɗu zuwa biyar waɗanda su ne za su zama ko suka zama kanwa uwar gami bisa dalilan da suka sa shi Nyesom Wike ya soke waɗannan hukumomi. Na farko dai akwai tuhumar cewar akwai wasu daga cikinsu sun daɗe har sun ɗauki abin kamar ya zama gado nasu na kansu, suna yin aikata waɗansu abubuwa wanda daga su sai iyalansu. Sannan akwai ƙorafe-ƙorafe watakila da waɗansu daga cikin ainihin Waɗanda suke mazauna birnin tarayya Abuja, wanda ake cewa indigene, wanda suke ganin su a rarrabe-rarraben mukaman da aka yi a gwamnatocin da suka gabata kamar ba a yi da su. Don haka ya kamata a ce a cire dukkanin wanda yake nan kuma a canza, wajen canzawar kuma a ɗauko su. To amma wani hanzari ba gudu ba, shi birnin tarayya Abuja ai ya tashi daga magana cewa na Gwari ne ko na Gwandara ko kuma wani mazaunin Abuja, ya zama na kowa da kowa. Kamar yadda yanzu Inyamurin da ya shekara 3 a Kano yana da ikon ya fito ya takarar kansila ko sanata ko wani abu makamancin haka ko gwamna. Kamar yadda kuma yake cewar a dokar tsarin mulkin ƙasa, Bahaushen da ya shekara 5 a Lagos ko a Enugu ko a Aba ko a Owerri yana da damar ya fito ya ce zai yi takara. Duk da yake muna da matsaloli na rashin girmama tsarin kundin tsarin mulki da yadda dokokin da suka tanaji zamantakewar mu da mu'amalar mu. To amma dai duk da haka na jinginawa shi wato Nyesom Wike ta wani ɓangare, kamar yadda kuma nake kalubalanta shi ta wani ɓangare, domin akwai hukumar da take kula da al'amuran wato sufuri da wasu abubuwa, wanda na ga wato ma'aikatan wannan hukuma sun fito, wani shugabansu, wato managing director na wannan hukuma, mukaddashin director mai kula da wannan ita hukuma, wato ni da kaina abin sai da yasa na zubar da hawaye. Malam Abubakar, da Musulmi da Kirista da Hausawa da Inyamuri da Ibibio da Bayarabe da Efik duka sun fito sun kewaye shi suna ta kuka.
Saboda
manyan mutane fa, saboda dakatar da shi. Kuma wani hanzari ba gudu ba, abin ma ya zo ga cewar ai kwanan shi duka ko 110 ne ko da 11 akan wannan mukami.
akan
To kuma suke har wasu suke nuna cewar ko da daga sama za a aiko da wani wanda zai zo ya zama makwafin shi, zai yi wahala ya iya yin abubuwan da ya zo da su. Domin har waɗanda suka daɗe a gurin suke nuna cewar tun da ake samun shugabanci a gurin ba a taɓa samun shugaba wanda ya mai da hankali, na farko ya zama mai gaskiya, na uku, na biyu ya zama mai amana, na uku ya zama mai girmama dukkanin ma'aikacin shi, na huɗu ya zama mai tuntuɓa da yi tare. Abubuwa dai waɗanda suke zaka ce su ne wato a ɗabi'u waɗanda ake cewa qualities of leadership, ɗabi'u na shugabanci wanda ya kamata a samu shugaba da su, aka samu shi wannan shugaba da irin waɗannan abubuwa. Wannan abin ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma ya sa ina kira ga shi ministan babban birnin tarayya Abuja da kuma wato sauran hukumomi, wakilai masu ruwa da tsaki, da musamman kamar yadda a baya na manta akwai abin da na yi tuya na manta da albasa, cewar ita birnin tarayya Abuja tana da sanata ne guda ɗaya, ba kamar sauran jihohi da suke da sanatoci uku ba. Kuma tana da 'yan majalisa wanda su ma ba zan iya tuna ƙididdigan su kai tsaye ba, amma dai ba su kai yawan waɗanda ake da su wanda suna wakiltar waɗannan guraren ne a majalisar tarayya. Ita ma tana da kujeru waɗanda ake wakiltar ta. To ina kira ga 'yan majalisar tarayya da kuma 'yan majalisar jiha da kuma wato 'yan majalisar, dan majalisar da 'yar majalisar dattawa wacce Ireti, wanda na san mun san juna da ita bisa ga kyakkyawar mu'amala ta yau da gobe, abu ne wanda yake da sauran 'yan siyasa masu ruwa da tsaki da dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki, da cewar a duba shi wannan babban mukaddashin darakta na ita wannan hukumar sufuri, a duba muhimmancin, wato babban abin da ake nema a shugabanci ai shine a samu shugaba na gari. To a duba irin muhimmancin da su waɗannan ma'aikata, dalilin da ya sa mun ga cewar gwamnatin tarayya ta cire wani babban mukami a nan birnin tarayya Abuja, wanda wannan ma'aikatar tashi yawan ma'aikatan tana ɗauke da bene kusan 10 hawa 11. Amma ina tabbatar maka daga sanar da cewar an cire wannan shugaban, yana zaune fa a ofis, yadda ka san an ba wa wanda ya shekara 500 yana neman mata bai samu ba, sai yana bacci kawai wani ya zo ya farka ya tada shi, yana tada shi sai ya buɗe ido kawai sai ya ga wata tsaleliyar amarya, ya gan shi a tsakiyar ɗaki a bisa wani makeken gado, amaryar nan ta ci kwalliya, sai a ce mishi ai wannan ita ce matarka, an ɗaura aure, an yi komai, ga ta ma an kawo ta.
Har saboda murna da suka yi na
saboda murna murnar da suka rinka yi, ana tsalle ana shewa, aka yi mai ana raka taki gona. To ai in haka ne kuwa, kaga idan an samu wanda shi ba ana raka taki gona aka yi mishi ba, an yi mai son barka ne da ta goma shi, kuma sakamakon ƙwazon aiki da riƙe amana da girmama ma'aikata da kuma bin ƙa'ida da doka da sauran abubuwa, 'yar manuniya ta nuna a gwaji Tun da dama a ka'idar aikin ana yi akwai abin da ake cewa probation period. Ko da yake ban san wanda tanaji ofishin babban darakta na hukuma yake da shi a ƙarƙashin wannan hukumar da shi wannan bawan Allah yake ba. Ban san dokar da ta tanaji ba. In dokar ta yi tanajin cewar sai ya yi wata 6 a matsayin gwaji na awo na duba cewar ya cancanta, to ya kamata mai girma minista in son muke da kai da masu baka shawara ku koma ku sake dubawa, ku yi dube na lure na tsanaki, a koma a sake duba muhimmancin da wannan bawan Allah yake da shi, a sake dawo da shi cikin ofishin shi, a sake bashi wata damar wanda hakan zai ba da damar a ƙara sanya ido, watakila kuma shi ma ya zama jakaran gwajin dafi. Domin dama ɗaya daga cikin matsalolin da muke da su a faɗin tarayyar Najeriya wajen gudanar da abubuwan mulki shine rashin tsarin nan da ake cewa na yabo da fallasa, ma'ana wato reward and punishment. To tunda Allah ya sa ya zama shi gashi an samu wani abu, yar manuniya ta nuna ya ta fito fili, to ya kamata muna kira ga gwamnatin birnin tarayya Abuja da shi minista da abokiyar aikin shi ita ƙaramin minista da su sake yin lure da dube akan shi wannan bawan Allah, su dawo da shi kuma a sanar da duniya cewar an dawo da shi ne sakamakon irin yadda yake riƙe ma'aikatar da irin sababbin manufofi da tsare-tsare da ya kawo da su. Kuma ina da tabbacin cewar tun da har waɗannan ma'aikata da waɗanda suka yi shekaru 20 da wani abu suka fito da wannan abu har suna kuka da hawaye, wanda na gaya maka ni da kaina sai na zubar da hawaye saboda tausayi. Wannan bidiyo hoto mai motsi yana ta yawo ta kafafen sadarwa na zamani, na tabbatar minista ba zai kasa gani ba, da kuma masu ruwa da tsaki da sauran wanda suke tare da minista. To hakan sai ya zama yar manuniya wacce za ta ba da damar wanda za a ɗauka da sauran shugabannin da za a naɗa, sai ya zama musu kamar tsikari, kama ana wato kamar wata allura ce ta cewar an sauke dukkanin shugabannin hukumomi, amma sakamakon shi wannan ga irin abubuwan na sakamakon sakayya na abin arziki da ya fito daga ƙarƙashin daga ma'aikatan shi da abokan aikin shi waɗanda suke aiki a ƙarƙashin shi ba tare da ƙabilanci ko addini ko ɓangaranci ba. To ya kamata a dawo da shi don ya zama wato abin misali ga saura wanda za a naɗa nan gaba.
To in muka duba abun a ɓangare ta fuska biyu, na farko kamar yadda ka yi bayani, 21 nan ba su kaɗai ne hukumomin birnin tarayya Abuja ba, akwai wasu. Wataƙila haka ya nuna wa jama'a cewa wataƙila ya duba wasu matsalolin da ke faruwa wa hukumomi ne ya sa aka dakatar da su domin a kawo wasu. Amma kuma misalin da ka bayar na biyu, musamman na shi wato ita hukuma ta sufuri ɗin nan wadda ka ce masu har kuka suke saboda canja shi da aka yi. Shi hakan yana nuna cewa kenan wataƙila ba wai an duba misali wata matsala ce da take faruwa a dukkan hukumomi 21 nan aka canja ba, kawai dai akwai wata manufa ne misali, ko kawai ana so a sauya su a kawo wasu, tun daga har misali ya nuna akwai waɗanda ba sa so shugaban su ya tafi.
To kaga wato shi wannan abun za mu kalle shi ne ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, tana iya yi wa mai girma minista bai samu bayanan da suka kamata dangane da dukkanin waɗannan hukumomi ba.
Cikakken bayanai.
Fuska ta biyu, tana iya yi wa ya yi abin nan ne da ake cewa tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Don aya ta ji tsoro.
Fuska ta uku, tana iya yi wa minista yana ajiye da wani kundi a hannun shi wanda Eh, kaga a'a, ba wanda yake so ya naɗa kawai ba.
Waɗanda yake so ya naɗa.
Tana iya yiwuwa, ka san a duk lokacin da Bafulatani yake kiwon shanu, in wata ta tafi, wasu suka tafi za su taɓa hatsin mutane, za su tsallaka inda ba nasu ba. Kaga ai yana ɗaga sanda, in ya ɗaga sanda zai kai duka. To tana iya yiwuwa ƙahon wacce take ƙoƙarin yin ɓannar ya zama ba ita za a doka ba, wata za a doka, amma an doke ta ne don wannan bisa kuskure, don kada ita ma ta tsallaka ta shiga inda ba nan din ba. To saboda haka muka duba wannan abubuwan guda uku, tana iya yiwuwa kuma akwai waɗansu garan bawul wanda ya shafi bayanai, abinda za a ce briefing, wanda shi minista ya samu wanda ya shafi waɗannan hukumomin waɗanda ya sauke shugabanninsu. To amma ba tare da tana iya wannan briefing ɗin ko wannan bayanan ba su zo daidai da lokacin da shi wannan sabon mukaddashin daraktan Ya zo ya kasance an ba shi mukamin ba. To kaga tana iya yiwuwa wannan bayanai sun riga sun kai teburin minista akan waɗannan hukumomi, shi yasa shi kuma da ya zo sai musu kuɗin goro. To amma yanzu ai kira muke yi akan cewar Yauwa, ya taka sawun ɓarawo.
Kamar misali ya taka sawun ɓarawo.
To kaga ai kira muke yi akan cewar a koma a sake waiwaye, wanda ake cewa adon tafiya, a duba tun daga sakamakon da ya fito. Ai kaga da can ni ban san wannan shi shugaban mukaddashin shugaba na wannan hukuma ba, kuma watakila kai ma baka san shi ba.
San shi.
Watakila mutane miliyoyi da ɗaruruwa da dubbai waɗanda suka ga wannan bidiyo mai motsi wanda yake yawo ta kafar sadarwa, wanda yake nuna alhini da damuwa da koke da kira da kuma cewar ko da ya kama su je su yi zanga-zanga ne zuwa ga ofishin minista, su waɗannan ma'aikatan za su yi, da irin kukan da suka yi, da irin bayanai da kalamai masu daɗi, masu zaƙi, masu taushi, masu laushi, masu gamsarwa, masu ƙarfafa gwiwa, masu ayyana mutumin kirki wanda suka fito. Kaga wannan ne dalilin da ya sa ni da ban san wane ne shi ba, yau har na zo ta kafa yada labarai nake amfani da damar ina yaba mishi, kuma ina kira da sunan wannan kyakkyawan aikin nashi, ba da sunan shi ba, tunda ban san shi ba.
Kuma ma an ce bai jima ba.
Kwana 100 aka ce da wani abu, kamar yadda na gani. To sai haka kaga yar manuniya ce take nunawa da cewar lallai kamar yadda mu a addinin Musulunci a Qur'ani ake cewa fa ma jazaa'ul ihsani illa al-ihsan wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki ko mun kankanta shi zai ga kyakkyawan sakamako in kyakkyawa aikata, wanda ya aikata mummuna zai ga mummuna. Kamar yadda Bahaushe yake cewa komai a daɗe ana abin nan, wato yau da gobe, yau da gobe ne ko menene, ango jariri shi ma ango ne. Yauwa, to kuma kaga da sauran abubuwa na karin magana iri-iri wanda Bahaushe da sauran yarurruka suke. Kuma wato wani abu kaga a nan yar manuniya ta ƙara nuna abin nan da Bature yake cewa "Show me your friend and I will tell you who you are." Kamar yadda wani mawaƙi Bahaushe shi ma yake cewa abokin barawo aiko shi ma barawo ne. To kaga ai wannan abokin mai amana aiko shi ma mai amana ne. To tunda Allah ya sa waɗannan ma'aikata na wannan ma'aikata sun ga irin abin da jajircewa da sababbin manufofi da kula da su da kula da haƙoƙuwansu da kuma ƙoƙarin ingiza da haɓaka abin nan ma'aikatar, ai kaga akwai alamar cewa duk mai hankali, ina kira ga sauran masu ruwa da tsaki wanda ni ma ina ciki tunda ina birnin tarayya Abuja, ina cikin waɗanda suke faɗi tashi a cikinta. Saboda haka ni ma ina cikin waɗanda gashi na zo ni na sauke nawa nauyin, na yi kira ga minista, kuma ina fatan cewar wanda duk suke da ikon su isar da wannan sako ga mai girma minista za su yi ƙoƙarin isar da saƙon, kuma minista zai zama mai saurare, tunda na san shi minista tun lokacin yana minista na ilimi, ƙaramin minista na ilimi, kuma a wannan lokacin akwai waɗansu dalilai na waɗansu rubuce-rubuce da na yi wanda suka sa wata mu'amala ta sa na san shi. Hakanan kuma yana gwamnan jihar Rivers, shi ma akalla akwai waɗansu ƙungiyoyi da nake shugabanci da waɗansu da nake zama musu uba na ƙasa, wanda akwai rassa na jihar ita Rivers wanda dalilai ya sa na taɓa kaiwa ga yin mu'amala da shi. Na tabbatar da cewar da Allah ya sa yana jin Hausa yadda ya kamata, to lalle ba zai gaza jin irin wannan kiran ba, saboda irin girmamawa da mutuncin da yake tsakanina da shi, da kuma irin abubuwa da yawa waɗanda na ba da gudunmuwa a kansu na al'amuran tsaro, wanda su ma sun ba da damar da ta sa muka samu cuɗe ni in cuɗe ka da shi alhalin yana gwamna, da kuma waɗansu abubuwa na yau da gobe na al'amuran siyasa na ciki da waje na cikumurɗi, na watakila na sulhu ko na gyara waɗansu abubuwa wanda duk sun haɗa. Na tabbatar da cewar zai zama ina da mutunci da daraja da kima a idon shi, wanda zai iya sauraron wannan ko shi ko kuma masu ba shawara, ba za a rasa cewa a duba Abin da nake magana akan shi a game da ita wannan hukuma, da kuma watakila akwai sauran hukumomin, su ma shugabannin hukumomin su ma suna da wani abu wanda in an bincika za a ga cewar barin su ya fi kawo su, domin abin nan da ake cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Ba maganin yunwa.
Kuma ko da wani lokaci in za ka yi sabuwar amarya, ai baka da tabbacin cewar ba kwankwasa ake kamar kwarya a ji cewar ko ta fi uwar gidanta cikin gida ko wani abu mai kama da haka ba.
To idan muka yi waiwaye ga jawabansa da ya yi a farkon naɗa shi minista, ya nuna cewa ba sani ba sabo zai yi aiki a birnin tarayya Abuja. To kuma gashi ya zo ya ainihin su kori waɗannan daraktoci. Sannan kuma a makon da ya gabata ma akwai rahotannin da ma aka bayyana cewa an ƙwace iko da wasu filaye da suka kai 165 a nan Abuja. To shin irin waɗannan matakai da yake ɗauka yana kamar nuna irin cewa yana gaskata ikirarin da ya cewa shi ba sani ba sabo zai yi aikinsa?
To ka san ita rayuwa yadda take, in an ciza fa sai an hura. Duk inda aka ciza sai an hura. Kuma mulki koda na soja ne, duniyarmu a yau ci gaban da ta samu da kuma yanayi da halin da ake ciki ya wuce yanayin da za a ce za a yi amfani da sanda kawai. Dole sai an yi amfani da sanda da kuma karas, abin nan da ake cewa stick and carrot. Ma'ana wato wani gurin babbar rigar nan za ka ɗauka, in mata ka taimaka laifi, ka kai mata duka wuf haka, ka gani? To kaga wani gurin kuma in taimaka laifi, zabga mata harara za ka yi. Wani gurin kuma in taimaka laifi, watakila in ta kawo abinci mala maka, idan ka saba ka miƙar da ƙafa, ka warware baki, ka saki ciki, ka lashe shi tas, to ran nan sai ka ɗan yi cokali watakila 10 wanda zai nuna ka ɗan ci rabi.
Sai ka
Shi ma ɗin in ka saba kana ci, kana ɗan yi wata fariya, "Hajiya, wallahi ai abincin nan ai yayi daɗi, ai kin daɗe ba." To wannan in kana ci sai ka rinka tana cewa yara kuwa sun ci jarabawa, kana to
Za ta gane cewa akwai saƙon da kake
ta gane cewa dai yawa saƙo ne kake yi. To kaga yana da bambanci. Haka in yaro ne ya yi laifi, shi ma ai ba za ka kai mai duka kai tsaye ba, akalla sai ka harare shi, sai ka kai mai kai hakan nan ko wani abu mai kama da haka. So duk irin hanyoyi na aika sako, akwai hanyoyi da dabaru waɗanda ake amfani da su, wanda na san cewar shi Nyesom Wike a matsayin shi na tsohon shugaban karamar hukuma, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon ɗaya daga cikin jagororin jam'iyya na jam'iyyar PDP, tsohon kaza, tsohon kaza, tsohon kaza, ba wai wannan abin da ya faɗa yana faɗa ne don ya tsoratar da mutane da firgita kowa da kuma nuna cewar a'a, shi dutse na rimi ne, baka fargaba ko na ruwa.
Gwamna.
Yawa, ai ka san shi dutse na rimi shine ake wa kirari a ce baka fargaba, wasu su ce sai na ruwa, wasu ce ko na ruwa. To ai dole zai zama cewar tsari na mu'amala da na sani, sanda shi Nyesom Wike ya zama minista na ilimi, ai na san yana da mashawarta da kuma mataimaka. Kuma sanda ya zama gwamna yana da mashawarta, yana da mataimaka. Sannan kuma akwai banda waɗanda ya naɗa mashawartan da mataimakan. Misali, zan iya baka cewar akwai wani shiri da na taɓa zuwa, ko in ce nake zuwa duk kusan shekara, wanda ake a yankin Ahoada, a yankin ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi ne na ita jihar Rivers, wanda akwai ɗaya daga cikin basaraki, His Royal Highness Eze, wanda amini ne a gare ni, tsohon kanal ne na soja, wanda yana gayyata ta kusan duk sanda za a yi abubuwa.
Rivers.
Kuma na san cewar akwai lokacin da shi Nyesom Wike yana gwamna ya gabatar da wani umarni a gaban sarakuna da wannan al'umma ta wannan yanki a yayin gudanar da irin wannan biki da ake duk shekara. Kamar yadda na ce, shi His Royal Highness Eze da jama'ar su suna gayyata ta. Bayan ya gama, ni kuma na karɓi lasfika zan yi jawabi. A cikin jawabi na nake kalubalantar mai girma gwamna Nyesom Wike ta hanyar hikima da dabara da amfani da kalmomi na diflomasiya, wanda hakan ya sa mai jawabi na gaba bayana wani ne daban, amma kafin ma wanda yake gudanar da shirin Ya karɓi lasifika daga hannuna. Take shi Nyesom Wike ya taso da sauri, ya yi marmaza, ya zo ya tsokana, wato yake kawo wani tarihi na mu'amalar mutumin Kano, mutumin arewacin Najeriya da kuma mutumin Lagos, mutumin jihar Rivers, da cewar lalle ya ji daɗin irin waɗannan kalamai. To kaga alama ce take nuna cewar 'yar manuniya ta nuna cewar shi mutum ne mai saurari. Kuma kamar yadda na ce da kai, akwai wasu ƙungiyoyi na ƙasa waɗanda nake yi wa uba. Taro ya kai mu jihar Rivers, kuma a zamu yayin tattaunawa da shi a matsayin gwamna, wanda hakan ya faru kamar kimanin sau huɗu ko sau biyar, na samu damar da a nan birnin Fatakwal da kuma wasu yankuna na jihar ma, da wani shiri ma da na je ne wanda ya shafi bincike akan matsalolin tsaro da ya shafi makarantun firamare, duk na samu damar ganawa da shi Nyesom Wike. Na ga wanne irin mutum ne shi. Na gamsu da cewar mutum ne wanda yake in ya gamsu da abin da ake yi mai bayani, zai iya canzawa daga matsayin da ya ɗauka. Don haka wannan sako da ya faɗa na cewar zai yi babu sani babu sabo, ina ganin watakila wato ba haka yake nufi cewar a'a, ai ya to tamkar dutse ne na Zuma Rock, ba a iya ture shi ba. A'a, ba haka bane. Amma dai zai zama akwai tattaunawa da tuntuɓa. Kuma na san yanzu ai yana nan yana yin naɗe-naɗen mukamai, wanda waɗannan mukamai da ake naɗawa dole ana duba waɗansu abubuwa na kunji-kunji na can da can. To na tabbatar da cewa Nyesom Wike zai zama wato mai alƙibla da saurari da kuma bin diddigin abubuwa yadda ya kamata, har a kai ga gaci da ganin cewa wato injina da sauran makalutai da tayoyi da wili da stiyari na ita birnin tarayya Abuja ya tafi yadda ya kamata. To garin tafiyar akan samu a ce fulogi ya tsaya, za a tsaya a gyara. Taya an taka kusa, za a tsaya a gyara. To kaga ba ko wannan vulcanizer ake bawa. Vulcanizer da zai yi facin motar Toyota, watakila an bashi na tirela ba zai iya ba. To amma dukkaninsu motoci ne da ake son in sun yi faci a gyara don kar su tsaya a titi su tsaye da al'amuran tafiya da yin abin da ya kamata. To ina da kwakwaran kwarin gwiwa na cewar shi minista na birnin tarayya Abuja Nyesom Wike zai zama mai saurari da kuma yin abin da ya kamata da kuma tuntuɓa da mu'amala da mutane, kamar yadda nake jinjina mishi, nake yaba mishi da ƙoƙarin da ya yi na girmama iyayen sarakuna, waɗanda da zuwan shi ya sayo manya-manyan motoci na alfarma ya ba su. Kuma ina fatan za a duba su ma 'yan uwanmu talakawa, su ma a duba abin da ya shafi ilimin firamare, ya shafi sauran al'amura da ya kamata a tabbatar da cewa duk wanda za a danka wa amana, an ba da amanar hannun wanda ya kamata, ba tare da yin kuma dole in yi shagube. Kar a zo rabon mukamai a yi a sa kabilanci ko a sa addini ko a sa son zuciya, ko kuma a yi abin da bai kamata ba, a ɗauko wanda bai cancanta ba kuma a zo a sa shi, kuma a ƙyale shi a sa mai ido wa mutane ɓanna. Birnin tarayya Abuja na kowa ne, kuma birni ne na haɗin kai, kuma birni ne na jama'a. Kuma muna fatan Nyesom Wike zai tsaya tsayin daka a samar da ayyuka na raya ƙasa wanda zai tafi ya bar wato kyakkyawar manufa mai kyau mai inganci, kamar yadda muka san shi a abubuwa da dama da ya a baya.
To dakta, muna godiya sosai. Saboda lokaci, a nan za mu ja linzamin shirin. Muna godiya da bamu lokacinka da kai muka tattauna da kai a shirin namu na yau. To masu kallon mu, saboda lokaci kuma duka-duka a nan shirin namu zai da sa'aya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Kun ji da yadda bakon namu ya yi fashin baki ya kuma ba da shawarwari ga shi sabon ministan na Abuja game da da za a yi da kuma hukumomin da aka ainihin dakatar da su. To yanzu kam a madadin bakon namun Dr. Yahuza Getso, masani a harkokin tsaro a Najeriya, sai kuma hukumar Kaftan Hausa da ta ba da damar kawo shi wannan shiri, da sauran abokan aiki da suka tallafa wajen naɗa wannan shiri kamar yadda zo muku. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masalam.